إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Assalatu assalamu ala rasulillah. Alhamdulillah wa subhanallah hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Yukhrij al-hayya min al-mayyit wa yukhrij al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka an-nushur. Amma ba'du, alhamdulillahi ala ihsani, nahmaduhu ta'ala ala tawfiqihi wa imtinani, wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'ziman li shani, wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadur Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ad-da'i ila ridwani, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa zuriyatihi wa ali baitihi wa awani. Amma ba'du, bayan gaisuwa da fata alkhairi, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, wacce take 3 ga watan 9, watan Ramadan na shekarar hijiran ma'aiki mai tsira da aminci Allah tabbata a gare shi shekara 1447, daidai yake da 20 ga watan 2 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam shekara ta 2026. To, akwai sanarwa kaman guda biyu. Ɗaya ta roƙon addu'a ce, ɗaya kuma ta mutanen Ta'awun TV ne, cewa shi wannan tafsir da ake gabatarwa nan ana sa shi ƙarfe 11 na dare zuwa 12, 11 zuwa 12n dare, sai kuma da safe ƙarfe 10 zuwa 11 ake maimaitawa kenan ko? To, Allah ya samu dace. Ba san ya kamata a ce duk ila tafsiran da ake dan nunawan kamar wancan, musamman na Bilal bin Rabah da sauransu dai din duka, shi ma a samu bayani kan yadda abin ke tafiya. To, bari mu fara da tambayar da ke akwai a hannu. Mai takardan ya ce ko ta ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana." To, Allah ya ƙara mana lafiya da nisan kwana masu albarka. Ya ce tare da dukkan al'umma musulmi baki ɗaya. Malam, tambaya ta a nan ita ce, akwai abin da musulunci ya halatta, amma duba da al'ada da to al'ada da wani abu gashi nan dai ban gane ba. Saboda haka idan ka aikata shi zai iya taɓa mutuncinka, kamar kitso ga namiji ko saka sarka ƙafa ga mata. Ga al'ummar Malam Bahaushe, Allah ya ba da ikon amsa ta, amin. To, shi dai al'amarin halal yana nan halal, al'amarin halal yana nan halal, kuma haka ɗin suke har ƙasa ta naɗe. Abin da ke halal halal ne, abin da kuma ke haram haram ne. Sai dai kamar yadda ka faɗa mai tambaya, malamai ba su baro abin da ake ce ma urfi ba. Urfi na mutane wani lokaci ma yana zama daga cikin masadirar shari'a. Akwai urfi da yawa wanda al'ada ce, ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, Larabawa suna yi, wasu aka haramta wannan, Annabi ya ce kar a ƙara yi, wasu aka kuma bassu.
Cewa sun ma shige cikin sunna. Misali, al'ada ce ta Balarabe girmama da saukar da bako tsawon kwana 3. In kai bako ba zai sai abinci ba, ba zai nemi wurin kwana ba, kuma kai za ka ɗauki nauyi kai mai bakon. Shari'a sai ta sa shi a matakin shari'a ne, lallai na nan a shari'ance. In ma baka yi haka ba, kai bako ka da ikon ka ɗauki nauyinsa, ciyarwa da wurin kwana kwana 3, baka yi ba ka yi laifi. Barka zuwa. To masha Allah, barka zuwa. Hala masala, eh, ba shakka wannan ya hita da adalla. Akwai kaman aske gashin mara, aske gashin hamata, kaman kugunu, ana cewa kugunu kaciya ko? Duka wannan al'ada ne Laraba, Musulunci ya zo ya tabbatar da shi, ya ce abu ne mai kyau a yi. Kamar rawani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar shi a matsayin wani abu wanda wato al'ada ce ta Larabawa, ya yi rawani ya bar rawani, wanda ya ba da halaccin in kana buƙatar rawani ka yi don koyi da ya yi rawani, in baka buƙatar rawani ka bar shi don koyi da ya yi wani lokuta da bai yi rawani ba. Kaga duka biyan kowane aka bar shi haka. Akwai abubuwa da yawa wanda za ka kalle su al'ada ce amma mai kyau. Amma wasu al'adu kuma na Larabawa wanda manzon Allah ya haramta su, ya ce ho kada a samu wani musulmi na yi, duk da kasancewar shi wato al'ada su ne, amma ya nisanta. Kamar idan an yi wa mace mijinta ya rasu, za ta yi takaba tsawon shekara guda, tsawon shekara guda za ta yi takaba, kuma za a yi mata rumfa can wajen gari, za ta tsaya can wajen gari shekara ɗaya, ba a hudda da ita, ba ta ganin kowa, kowa baya ganin ta. In ta cika shekara ɗaya, rannan a fiddo ta, za ta samu abin da ake ce ma kashin raƙuma ko kashin tumaki ko na awaki, kashi dai mai dunkule na dabba, sai a kora wasu dabbobi su gitta, sai ta ɗauki wannan kashi ta yi jifa jiki dabba da ta samu a ciki. To wannan dabba ita za a yanka a yi wannan hidima da ita. In kare ne ta jefa ciki, in kome ta jefa, shi za a ɗauka a yanka a yi hidima. Sa'an nan sai ya zamo an halatta mata a dawowa cikin gari, ta gama ta kaba, in ta samu miji ta yi aure. Idan ta yi jifa ba ta samu ba, ba ta samu komi ba, to sai ta ƙara ta kaba shekara guda kuma, sai a maida ta wannan rumfa kuma sai shekara guda aka soke, aka kawo ta kaba ta kwana 130. Ko al'adu da ake na aske kai in mace mijinta ya rasu haramun ne, da bizna 'ya'ya mata da sauran baƙaƙen al'adu, Annabi ya ce bai halatta ba. Al'adar Laraba ce tsohuwa wadda dattawa su a wajensu dattawa idan dattijo ya kai shekara kaman 55 zuwa 60, yakan tara gashin kai ya yi kitso, ya tara gashin kai ya kitse shi. Wannan al'ada ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi fatahu Makka, abin nan hadisin Ummu Hani ta ce manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya shiga Makka da aka yi fatahu Makka, kansa akwai gurumfa, wato akwai malafa bisa kansa, akwai malfa, kuma ya kitse gashin kanshi kitso uku, ya kitse gashin kansa kitso uku kuma ya jefa shi baya. Misali, wannan al'ada ce ta Larabawa kuma Annabi ya yi ta. To a ƙasar Hausa namiji ya kitso matsala ne ko? To kaga wannan urfi ne, urfi ne. Saboda haka ba ce aka yi duk urfin Laraba ba sai ka yi shi. Ba dole ba ne ba sai ka saka jallabiya don Balarabe na sa jallabiya ko? Ba dole ba ne sai ka sa hula mai cycle haka saboda Laraba suna sa mai cycle. Ka sa gubenka, ka sa kayanka irin na gida, babban riga da agogo da abin da yadda ka saba yi. Wannan wani abu ne wanda yake ya abin nan. Don haka idan mutum ya ɗauka cewa a kamar yin kitson wani abu ne na lalle sai an sanya, sai an yi kitson, in ba a yi ma an yi laifi ko an bar wata sunna, to kaga an samu kuskure. Ba haka abin yake ba. Da haka a urfi irin na sutura wannan ba komai a kansa, mutum ya zaɓi irin sutura da ta yi masa wadda yake abin nan, wato shari'a ba ta tsani wannan shari'a sutura ba ko ta hana, ya yi ta, ba komai. Ba irin wannan sunnonin bai za a ce dole dole lallai ilalla sai mutum ya yi, in ba haka ba kuma ya saba. In ka kitso zai zama kamar ala, shikenan kar ka yi.
In kuma inda kake din akwai karatu, ana fahimta cewa in kayi ba wata matsala, sai kai kitson ka. Kuma in an ce me yasa kai, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi, shi yasa kai ma kai. In za a fahimce ka, lafiya lau, baka da matsala kai. In ba za a fahimce ka ba, shikenan. Musamman ma wannan lokacin namu da ake fassara sunan manzo Allah da Hausa, su komai idan in dai su aka ce da Hausance ba a yi a wajensu, to kawai shikenan abu ne mummuna a wajensu. Ko da fa an ce Annabi ya yi wannan abu, in dai su a al'adar su ba a yi, to kawai wannan abu bai yi ba. Wannan lokacin muna cikin shi yanzu, balantana ma social media da sauransu. Yanzu haka yanzu wannan fatawar sai ka ji wani ya bankara ta, ya ji wani malami na tafsiri ya ce Annabi na kitso, sai ce ya ci mutuncin Annabi. Kuma hadisi ya kawo, hadisin ya inganta ko bai inganta ba, ce ai shi kawai bai ma yadda, ko ba ma Buhari ba ko ma ya faɗa bai yadda ba a ce Annabi ya yi kitso. Amma da yake shi da Hausa yake fasara abu, inda a Hausa ba a yi ko, to sai ga shi ma abin Allah ya sauka ne. To wannan kuma maganan sa warwaro a kafa, wani abu da shi ma na kwalliyar matan Larabawa, ba ce aka yi sunna ba ne ba lallai dole sai mace ta yi. Yanzu kamar abin na fasarwa da in an ga mace ta sa warwaro a kafa, kamar yana alamta lesbianism ko, to shikenan don a kuɓuta sai a bari ka asa, sai a bashi ka asa in zai ba da wata ma'ana. Da zamani ne, lokaci ne ke zuwa da abubuwa. Kuma sau da in zamani ya zo da abu, kaga za ka zama abun zargi in dai ba ya zama dole dole sai an yi ba, ka bashi. Amma in ya zama wani abu ne mai ƙarfi wanda in ka bashi kayi laifi, to ko ma zai ga laifinka. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, babu biyayya ga abokin halitta a cikin sa'an mahalicci, sai kai shi. Allah ya samu dace. Allahumma amin. To sai dan gajeren saƙonmu insha Allah game da al'amarin ita wannan rayuwa da Allah ya ara mana da lokacin da ya ba mu irin wannan lokacinmu. Wani lokaci ne mai samatsi ƙwaran gaske, kuma yana da saurin shigowa, yana da saurin fita. Yana cewa alfursatu sari'atul faut wa bati'atul auda. Ita dama saurin kubucewa gare ta, nan da nan ta kubuce, kuma sai ta daɗe ba ta dawo ba in ma ta dawo. To yan uwa, abin da muka karanta can baya na maganan wato khairun nas manyan fa'un nas, mafi alkhairin mutane wanda ya fi amfani ga mutane a cikin mutane. Yi ƙoƙari in ka zo wannan duniya ka samu kanka a cikin al'umman musulmi, kar ka yadda ka bar duniyan nan baka kulla ma kanka wani abu na alkhairi ba wanda za ka bar ma kanka bayan kana cikin kabarin lada tana kai maka. Akwai mutane sun mutu suna can sun koma wajen Allah, amma ladar da suke samu ta fi waɗansu wanda suke raye a bisa ban ƙasa, ta fi waɗansu wanda suke raye a bisa ban ƙasa. Saboda me? Saboda sun amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala akan amfanar da al'ummarsu. Mu yi ƙoƙari jama'a mu zama mutane masu amfani a cikin al'umma. Ita wannan duniya takaitacciya ce, daga ka fara ta daga ta ƙare maka. Sannan idza mata bunu adama, idan ɗan adam ya mutu, in qada amaluhu illa min thalathin, dukkan ayyukan da yake yi an yanke su gabaki ɗaya sai abu uku ya rage. Ilmun yuntafa'u bihi, ilimi wanda mutum ya yi amfani da shi, ya karanta ya karantas. Ko kuma kaga wani ɗalibi na ta kaki ɗiga, yana ta fama, yana son ya nemi ilimi, bai da hanyar neman ilimin, ka taimake shi, ka sai masa alƙur'ani, ka biya masa kuɗin makaranta, ka biya masa kuɗin tara, ka yi masa wani agaji da zai taimaka ya yi karatun. Abin da ya karanta har ya gama rayuwa, in ya karanta kana da lada a ciki. Wayanda ya karanta in sun karanta kana da lada a ciki. In baka haddace Qur'ani ba, taimaka ma waɗansu su haddace, ka yi sila ma waɗansu su haddace, za ka samu lada kamar kai kai haddar, domin mahaddatan za su karanta, sannan kuma za a baka lada sun karanta. Tana yiwa kuma su yi kwaɗan su ma su haddatas, kuma in sun haddatar da taimakon da ka ba da, kai ma ka haddatas.
Kakkai wasa da wannan damar. Sa'an nan awwaladun salihun ya da'u lahu, ko ɗa na ƙwarai da yake masa addu'a. Shi ma 'ya'yan da muke haihuwa mu ɗauka cewa hannun jari ne muka saka a wannan rayuwa, wanda duk ya bar ɗa na ƙwarai baya ya ba alkhairin duniya da lahira. Don zai taro abubuwa da yawa, yana iya ya zamo mashi ilimin yin tafa'u bihi, don ɗan ƙila yana iya ya yi karatu ya karantas, yana iya yiwa ya zame mashi sadaqatun jariya, tunda in ya koya masa wani abu na ilimi ya samu wata sadaka ya bayar, lokacin fidda zakka ya fitar da zakkar, ya yi wasu abubuwa da ke amfana al'umma. Shi ɗin dai da taimakonsa ne da tarbiyyarsa ne da sa hannunsa hakan ta samu. Kaga ɗa na ƙwarai zai iya zama ilmin yin tafa'u bihi, zai iya zama na ukun shine sadaqatun jariya, wato sadaka mai gudana. Duk in kaga ana gina masallaci, dan uwa mai karatu ko mai sauran karatu, kar ka bari a baka a baya. Sa ko bulo ne kake da iko, ko bulo ɗaya ne ka saya ka saka ciki. In Allah zai raba ladar gina wannan masallaci, zai cire maka ladar ka na bulon ka ɗaya baka. Ko buhun siminti kake da iko, sayi ka bayar. Duk wani abu na alkhairi da kaga ana yi, yi ƙoƙari ka sa kanka, sai ka koma wajen Allah abin zai yi maka daɗi. Shine abin da ake ce mawaƙafi ko ya kasance mutum ya bar wani abu na sadaka mai gudana, ice ne ya dasa, masallaci ne ya gina, islamiyya ce, gidan baƙi ne, gidan marayu ne, hanya ce ake bi, duk wani abu wanda ke al'umma tana amfanuwa da shi, yi ƙoƙari ka ga cewa baka bar wannan duniyar ba sai da ka bar wani abu mai amfani ga al'umma, sai da ka bar wani abu za in an kalli abin a tuna ce ga ranar wane, wane ne sila kaza, wane ne ya kaza a cikin al'umma da kake rayuwa. In ka samu iko faɗaɗa, ba anguwa ku kaɗai ba, ba garin ku kaɗai ba, ba jiha ku kaɗai ba, ba ƙasa ku kaɗai ba, in ka samu yin tasiri a duk duniya. Matsalolin da muke da su, kamar yadda na faɗa, ba mu jiran wani daga wata duniya ya zo ya gyara mana matsalolin nan. Kowane mai ɗauki harama. Yanzu kwanan baya da muka ɗan tattauna nan game da sha'anin matsalolin da suka dame mu, har na ba da misali wani mutum a Bauchi ko wanda a cikin anguwa ya ga to shi ai yanzu ga 'yan kalaran nan sun yawa a Bauchi, abu ya zama musifa, abu ya zama fitina, ana ta fama da yaran nan, shaye-shaye da faɗace-faɗace. Sai ce to shi dai abin da yake iyawa, tela ne, bari ya ɗauko keken ɗinkinsa ɗaya ya maido sa cikin anguwa, ya ɗan ja hankalin yaran nan. Dama mahaddacin Alkurani ne. Da yara biyu ina tsammanin ko uku ya fara, ya kira su, kai wani da wani ku zo, ya kamata fa ku ji tsoron Allah ku gyara abubuwan nan, ku zo in koya maku karatun Alkur'ani, ina son ku zama mahaddata. Suka ce ai mu ko karya ma ba mu ba. Ya ce to ku zo ga garin kwaki da kule, kwaɗa masa garin kwaki da kule ba suka ci, aka fara Fatiha. Daga nan ya ɗauko keken ɗinki ɗaya ya maido zauren gidansu, ya fara koya ma waɗannan yara, ya koya masa wani abu na Alkur'ani, ya koya masa wani abu na ɗinki. Yaran nan suka iya ɗinki lokaci guda, suka haddace Alkur'ani hannun shi. Ya ƙaro wasu, ya ƙaro wasu. Ina ga sadda muke magana da shi akwai sama da yaro 20 da ya haddace Alkur'ani a cikin anguwarsu ta dalilin shi. Akwai yaro sama da 20 wanda ya iya keken ɗinki, wanda ya iya ɗinki ya samu kuɗin shiga dalilin shi. Ya ba da gudunmawa jama'a ga al'umma shi kawai ba da ba? Ya ba da. Ina ji kila ɗan uwa da muke nan tare da shi zai iya tunawa wannan maganar, duk da ke da abin yayi sanyi ya dan fada. Lokacin da muke magana ya kamata a ce mutum ya zama mai amfani ga al'umma. Shi a lokacin abin da ya ce, abin da ya hi damunsa, hadarin da aka ce an yi da mahaifiyarsa da ƙannan mahaifiyarsa guda biyu da yan mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa ta rasu a hadarin, ƙannanta guda biyu suka rasu, yatta ta samu munanan raunuka da suka yi ta wahala a wajen magana yi mata magani. Ita shi abin da ya ba shi takaici, shi direban ya kuɓuta, amma an faɗa ya yi wani irin careless tuƙi ne, kamar da gangan ma ya kashe su, saboda overtaking ne, kuma an yi da shi daga kafa daga kafa, akwai mota gaba, akwai ya kutsa sai ya wuce aka haɗa. Ya ce shi hankalin shi ya koma kan maganan direbobi, ya kamata a samu wani yanayi da za a wato ilmantar da direbobinmu tuƙi, hawan abin hawa a musulunci. Daga yan uwa da yawa sun dan participating yadda aka yi muka zauna da shi, aka samar da addu'o'in hawan abin hawa, addu'o'in tafiya.
Cire gaggawa a cikin sha'anin tafiya da hadisan da manzon Allah ya faɗa. Haka muka je da shi a union ta nan Katsina a wannan shekarar. Shugaban 'yan union din ya ce, to insha Allah za mu tara muku direbobi gobe. Aka yi musu lakca ta musamman akan hawan abin hawa da addu'o'i. Da abin ya haɗu aka raba takardun, duk kowa ya samu, suka yi murna ƙwarai da wannan. Gobe ta yi, wanda ba su hita ba aka ɗan sake tarawa. Daga nan haka aka riƙa yi malam, sai gashi abin ya yi amfani. Shi shugaban yan union yana cewa an samu ragowa haɗurra drastically a shekarar nan da cancanta ga abin direbobi da abubuwa wanda ya ta ambatawa ana ta ɗanyi kasan mu da ɗauka da ajewa. Yanzu abin ya kwanta, yanzu an bari, kusan yanzu abin ya kai shekara 4 ko an bari, amma dai sadda ake abin ya yi amfani. To dama abin da ya kamata duk abin za a fara irin wannan alkhairi a sa sustainability, abin ya ɗore. To yanzu kai me za ka yi cikin wannan al'umma, cikin matsalolin da ake ciki? Ni me zan yi? Kowa me zai yi? Don Allah mu ɗan yi tunani, mu ɗan yi tunani don Allah, kowa wace gudunmuwa zai ba da. Wannan shine saƙon, kowannen mu yayi tunani wace gudunmuwa zai ba da. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما، وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير.
Na'am. To jiya mun kwana aya ta 2, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Lalle hakika Allah ya farlanta maku yadda za ku fitar da bakin rantsuwa in kun yi, amma shi annabi an yafe masa. Shi idan ya yi rantsuwa irin wannan to ba sai ya fidda baki ba, Allah ya yafe masa. To amma kuma ba mu ji rantsuwa ba cikin magana cewa na rantse da Allah na haramta ma kaina Mariyatul Qibtiyya. Kawai cewa ita haramun ce gare ni daga yau. Malaman Shafi'iyya suka ce wannan abu da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallama a wajensu wato rantsuwa ce sai yayi kari. Amma Malikiya suka ce babu lafazin rantsuwa a ciki. Malaman Shafi'iyya suka ce ai to ai gashi Allah ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, shi a wajen Allah ya sa wannan a matsayin rantsuwar. Tunda ya ambaci ku sauran mu'mine an ambata maku yadda za ku fitar da bakin rantsuwa in kun yi, kenan dai a wajen Allah din rantsuwar ce. Qala Muqatil ya ce a ataka fi tahrimi Mariya wa huwa al-asahu indi. Ya ce wato manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu wa ta'ala shi ya yanta baiwa akan wannan magana da ya na haramcin wato kuyanga Samariyatul Qibtiyya. Lianna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wa in kana maghfuran lahu ma taqaddama ma ta'akhkhar, ko da ko manzon Allah tsira da aminci Allah an yafe masa abin da yayi da wanda zai yi, fa huwa mukallafun li yuqtada bihi, to shi abin kallafa mawa ne kuma abin koyi ne da za a yi koyi da shi. Dan haka ya zamo a su a wajen malaman Malikiya suna cewa annabi ya fitar da ya yi yanci, ya yanta baiwa. To daidai wannan gaban nake cewa abin da ke akwai can abin da ya faɗa da ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, shine a cikin wannan aya ta wato suratul an'am ko da ya ce fa kafaratuhu, idan ɗayan ku yayi rantsuwa abin da ke kafara shi it'amu asharata masakina, wato ciyar da miskinai guda 10, min awsati ma tut'imuna ahlikum, Daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku da shi, ba sai kun sai mafi tsada ba. Aw kiswatuhum, ko kuma in ba ciyarwa ba ku yi masu sutura. Aw tahriru raqaba, ko kuma ku sai baiwa ku yanta. Faman lam yajid, wanda duk bai samu ukun nan ba, bai iya ci da mutum 10. Ciyar wannan ana son ka ba da rabin mudu, a rabin sa'i kai, rabin sa'i. An san sa'i, mudu ɗaya haka ko? Haka ko? Haka. In kai haka shine mudu ko? In kai haka ɗaya, biyu ko? In kai guda huɗu shine sa'i guda ko? To rabin sa'in kaga mudu biyu kenan ko? To ko ka ɗauki mudu biyu ka ba kowane mutum ɗaya, ko da ba abin gyarawa yayi, ko kuma ka dafa abincin gyararre na safe, kalaci kenan ko? Ko ka dafa abincin gyararre na rana, ko abincin dare, ka tara mutum 10 ka ba su abincin wanda yake kawai an gyara sai dai a ci. Misali kamar filet ɗaya na shinkafa da wake ko da taliya, da kamar nama 5 sama da kwalban lemu. Ai sannan zai wuce, sannan zai shiga. In kuma ka bashi rabin mudun, to sai ka bashi da kamar ka ɗaura mai 500 ya ɗan gyaggyara ta misali ko? Wannan kyautatawa ce. In baka bashi komai ba ka bashi mudun, yayi haka. In kuma sutura ce, to sai ka kalli irin suturar da ake yi garinku. Shi dai a ƙasashen Larabawa hula ce da jallabiya, wanda duk ka ɗauka ka sau hula da jallabiya guda 10, ka tara mutane 10 ka ba su, yayi. In maza za ka yi wa. In mata ne kuma, doguwar riga da marfin kai na hijabi, doguwar riga da marfin kai na hijabi, sai ka kai guda 10, sai ka ba mata 10. Amma mu nan yanzu ƙasar Hausa, to sai ka da hula da taguwa da wando. Su can wajen su kana iya ba mutum zai iya abin nan ya sa jallabiya da ɗan gajeren wando can ƙasa, ba shi da damuwa ya ta yawon shi. Amma nan dai sai ka haɗa da wando, doguwar riga da wando da hula. Hula kuma in so samu ne ƙube, in ba ta samu ba da an kaje ka sau irin da wannan tamalan, an san kawai dai ba ta bace ba, sau ta ake. To ina ganin ana iya kamar tamalan, amma dai in so samu ne ƙube mai kyau, zanna bukar irin dai wadda misali bata dai wuce 30,000 ba, abin da ya kasa misali ko. Shi ma yadin tsaka-tsaki, ba dai dole sai gesna ba can sama, amma kun ba can kuma ƙasa ba kuma wacce suke gata nan abin nan, sai da ka kyautata sosai. Yanzu ba bayi za ka saya ka yanta, to shikenan. In wannan bai yi ba, sai ka tafi a azumi guda uku, sai ka yi azumi guda uku. Tun da ka fara na jera su ake, jera su ake, ɗaya, biyu, uku. In ba wata lalura ba take masa za ta iya sa mutum ya yi ɗaya ko ya yi biyu, wani abu ya gita. In wani abu ya gita na ciwo, ya aje azumin, to yana samun waraka ya maza ya da cika shi. In kawo ba ciwo ba komai, yana ajewa ya rosa sauran. To shi a malaman Malikiya, tun da kun san Malikiya sun shahara ƙwarar gaske wajen sadda zuriya, idan mutum ya yi rantsuwa, idan mai hali ne ƙwarai, yan baiwa wajen shi ba wani abu ne ba, kuma dama ga bayan nan rututu, to sai a neme shi ya yi azumi. Azumi kila ya ba shi wahala. In kuma abinci ya wahala samuwa a garin, in za a sau abincin sai an kai an komo, sai an nemi masu gyara an kaza, sai a ɗauki abincin a ɗora masa don ya ɗan yi wahala. A dai kalli abin da yake yanayin mutum sai ya ɗan ba shi wahala. Kun san kafarori mafi yawa ba a san mutum a gida ya yi shi kaɗai. Kafarori mafi yawa, ko kai malami ne kafara ta kama ka, an fi son sai ka yi fatawa. To ana son malamin da zaka tafi wajen fatawa wajen shi ya dube ka, in ya kalli abu mai sauƙi wajen ka sai ya sa maka mai wuyar, saboda ka guji ta da rantsuwa da gangan, saboda ka guji karya azumi da gangan. Sai ɗauki abin da yake ba mai sauƙi ba wajen ka a sa maka shi, ka ɗan samu shakka, Dan abin da ke makasudin ita kafara shine a samu dan mushakka wajen yin shi. Abin da zai zama sauƙi kawai za ka yi, to ba a son wannan. Saboda mi? Saboda ba za ka gane ka yi abin da yake ba daidai ba, kuma har dan sa maka wata 'yar wahala ko 'yar damuwa. Na'am. To malam ya ce walidhalika, saboda wannan ne shari'a lakum ma tukhrijuna bihi wato aka shar'anta maku abin da za ku riƙa fitarwa da shi, wato min taharrujil ayman idza sadarat minkum li'ilmihi azza wa jalla fi ajazikum an tarkil mahlufi alaihi aw fi'lihi. Dan haka aka sa muku mafita a cikin fitar da wani abu na baki, wanda idan kun yi rantsuwa ba za ku yi ba, ko kun yi rantsuwa sai kun yi. Allah ya san gazawarku, ya san kasawarku a cikin gaza yin abin, ko kuma tilastuwa sai an yi abin. Don haka sai zama ba a sa abin ya zama ƙarfen kafa ba. Idan an ce za a yi sai an yi, ko an ce ba a yi lalle ka a yi. Wato muna ƙara gode ma Allah. Wato Allah shi ya yi mu, kuma ya san irin rauninmu da muke da shi. Shi yasa duk abin da Allah zai hukunta mana sai ya sa mana da sauƙi. Ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim, huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada 'ala an-nasi. Allah bai sa muku kunci ba a cikin wannan addini. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Lokacin da Allah ya halicci mala'ika Jibrilu, Jibrilu an halicce shi bayan halittar mala'ika Maliku, mala'ikan da ke tsaron gidan wuta, da shekara 500. An halicci Maliku, sai bayan shekara 500 sai Allah ya halicci Jibrilu. Maliku fuka-fukan shi 6,600, Jibrilu kuma aka halicce shi da fuka-fukai 600. Da aka halicce shi ya girgije, ya tashi, ya kalli jama'an mala'iku, ya dubi zatin Allah, ya kuma kalli halittar shi, ya yi wa Allah godiya. Ya ce, Allah, na gode da samar da ni da kai don in zama cikin masu hidimta maka. Allah, ina godiya da wannan zaɓin. Ya ce, Allah, ina ƙara maka godiya, ka yi ni da kyawun halitta. Na kalli sauran mala'iku, kamar mala'ika wani da wani da wani da wani, duk ba su yi kyan halitta ta ba. Allah ya ce, haka ne, kai ne mafi kyawun halitta a cikin mala'iku. Ya ce, Allah, ina ƙara godiya. Dalilin wannan ni'ima da kai mani, zan yi maka nafila raka'a biyu ta godiya. Allah ya ce, na gode. Jibril ya kabar nafila raka'a biyu, ya kammala ta a cikin shekara 120,000. Nafila raka'a biyu, kowace nafila shekara 60,000, kowace nafila shekara 60,000. Ya kammala ya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ce, Allah ya karɓa mana. Ya ce, na karɓa Jibrilu, na kuma gode. Ya ce, to Allah ba gagata kai ba, an taɓa maka irin wannan godiyar? Ya ce, ba a taɓa yi ba. Ya ce, na kauji daɗi da haka. Ya ce, amma ka sani Jibrilu, ba taɓa yi ba, amma za a yi abin da ya fi wannan. Akwai wani annabi ana ce mashi Muhammad dan Abdullahi, zai zo zai man nafila raka'a biyu irin wannan da kai, zai yi ta baje-baje da yawa, kuma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci zai nafilar raka'a biyu ya gama, ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma wallahi nafilar shi raka'a biyu ta fi taka lada, ta fi ta soyuwa a wajena, na fi yabawa, na fi godiya, na fi jinjinawa akan wannan nafila raka'a biyu da taka wannan ta 120 din. Ya ce, ya Allah, lalle wannan mutumin ɗan gata ne da shi da al'ummar shi. Ya ce, haka ne, Akwai ma wani abu bayan wannan. Ai kai Jibrilu, halitta ka da shi ba iri ɗaya bace ba. Muna magana kan uzurin da Allah ke ba mu ko? Yace kai ban sa ma gajiya ba, kai ban sa ma bacci ba, kai ban sa maka cin abinci ba, ban sa ma talauci ba ko nema, ban sa maka wani abu na bakin cikin rayuwa ba, bal ban ma halicci wata halitta ba za ku yi ƙiya da ita, wa za ku yi ta yaƙar juna da ita. Hankalinka kwance, zuciyarka zaune, baka da wata matsala, kai ma wannan ibadar. To shi in ya zo zai yi ibadar, wani lokaci yana jin bacci, wani lokaci yana jin yunwa, wani lokaci yana jin gajiya, wani lokaci cikin damuwa, wani lokaci cikin ciwo, wani lokaci ga hormaki irin na wannan maƙiyin da na halatta mashi, wato shaidan, yana cewa bari kai, kai bari ka gaji, ya taushe wannan, amma sai ya man nafilar. Nafilar shi ta fi taka ƙalubale. Kun ga kenan mahallicin mu bai mance abin da ya dora mana ba na ƙalubale, wanda duk ya daure ya bauta ma Allah a cikin ƙalubale na samun girman lada. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanda duk yayi ƙoƙari, yana jin bacci ya tashi ya yakice ya amsa kiran mai kiran sallah, ana as-salatu khairu minan nawmi, ga sanyi ga komai, ya fita ya taba ruwa, ya baro gida ya taho masallaci. Allah na kallon ƙoƙarin shi, ya san yayi ƙoƙari. Allah ya san yayi ma zuciya faɗa, yayi ƙwazo ƙwarai kamun ya haka, da akwai challenges kamun hakan ta samu. To malam ya ce Allah na la'akari da irin lalurorinmu da gazawanmu, don haka idan mun gaza din sai ya sa mana mafita. To sai ayat da malam ya karanta wa iza, to shikenan, kamin mu je wa iza asarran nabiyyu, kuma mu ƙara lura cikin abubuwan da muka tattauna a jiya cewa mushaqqa ta iyali, hidima ta iyali ibada ce. Kada wani mutum ya bauta ma Allah da hidimar iyali ya bata, ba daidai ba ne ba. Akwai wani hadisi in ya inganta daga manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi, to ya kamata mu kalli girman sha'anin hadisin nan. Hadisin na cewa idza tazawwaja al-mar'u, idza tazawwaja al-mar'u faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi nisfi al-baqi. Idan mace ko namiji suka yi aure, to sun cika rabin addinin su, sai su ji tsoron Allah a cikin ragowar rabin. Aure jama'a, a ce shine rabin addini. Sallah, azumi, zakka, hajji, biyayya ga iyaye, karatun alkur'ani, makwauta da duk wani sauran ibada, a ce shi rabi ne, auren shi ne rabi. Ba shakka aure babban al'amari ne. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi yana cewa dinarun, wannan hadisi na Abu Huraira ko abin ruwa Imam Muslim, hadisin Abu Huraira, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, dinarun anfaqtahu ala dabbatika, dinarun anfaqtahu ala al-fuqara'i wal masakin, dinarun anfaqtahu ala asdiqaika, dinarun anfaqtahu ala iyalika afdal wa ahabbu ila Allah. Kuɗi wanda ka kashe wajen jihadi, wanda ka ba miskinai da fakirai, kuɗin da ka taimaka ma abokaninka da su, kuɗin da ka kiyaci dabba zuwa jihadi da shi, ka sai dawakai ka ba dawakan abinci ka kiwon su don zuwa jihadi, kuɗin da ka sai ma iyalinka abinci suka ci ya fi falala a wajen Allah, ya fi girma, ya fi soyuwa. To ba daidai ba ne ba ka riƙa kuma bata aikinka. Lokaci kai kullum wahala banza kake ta yi, yanzu ka je yanzu ka hau kwaranga wajen bugun kwano, saura kaɗan ma ka haɗo don ka kawo musu abinci, amma ana rena ma wayo, kai wannan wahala banza fa. To ka hata zama wahalar banza kuma ka sa ta babin ibada. Duk abin da kake na wahala ka je ka kawo ma iyali, sa shi babin ibada. Manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya ce ma min yawmin tatlu'u fihi shamsu illa wa malakani yanzilani yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Babu ranar da gari ke wayewa face Allah ya saukar da mala'iku guda biyu masu girman daraja. Ɗayansu abin da yake cewa, ya Allah, duk mai ciyar da iyalin shi tsakani da Allah babu kwange, Allah ka maida masa abin da yake ciyarwa kuma ka lunka arzikin shi. Ya Allah, duk mai takura ma iyalin shi, baya ci da su yadda ya kamata, wal hali yana da halin da zai musu, to Allah ka jefa asara Da rashi a cikin abin da yake samu. A ce kaga akwai ma falala a cikin mutum ya samu ya ciyar. Duk abin da ya kamata a darajarka, a kimarka, kai musu gwargwadon yadda Allah ya buɗa maka. Ya san ya buɗa maka, kai musu irin wannan ciyarwar na gwargwadon abin da Allah ya buɗa maka. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su fita a gare shi. Wannan hadisi na Imam Tirmidhi, wanda shi ma Abu Hurairah ya fidda shi, yana tambayar manzon Allah, tsira da amincin Allah su fita a gare shi, ka ɗora ni akan wani aiki da zan shiga aljanna za sauƙi. Annabi ya ce: "Tut'imu ta'ama ala iyalika wa tasil rahima wa tusalli bil layli wan nas niyam, tadkhul jannata rabbika bi salam." Ka ciyar da abinci ga iyalanka wanda Allah ya kallafa maka. Kun san ciyar da iyalai, jama'a, wajibi ne ko ba zaɓi ba ne ba? In dai har kana da hali, kana ɗaura aure da mace ta tare gidanka, to wannan abubuwa guda huɗu sun zama wajibi. Wajibin na wajibi, dole ne. Wurin zama wajibinka ne ka ba da. Sutura wajibinka ne ka bayar. Abinci wajibinka ne ka bayar. Koyar da addini wajibinka ne ka koyar. Wurin zama, abinci, sutura, koyar da addini, wannan abin ba ka da zaɓi, kowane sai ka yi shi, dole ne. To kun babu abin da Allah ya fi so a bauta masa da shi ya yadda irin abin da ya farlanta ma bawa. Abin da Allah ya sa bawa farilla, to ya zama abin da wato Allah ke karɓar bauta in an bauta ma Allah da shi akan wannan. Da sai ka ɗauka cewa wani abu ne na ibada kake ɗaukar nauyin iyali a ciyar da su, maganinsu, suturarsu, abincinsu, abin shansu, tarbiyyarsu, wurin kwanansu. Duk wani abu ne wanda ake tawassuli da shi a roƙi Allah ƙarin kusanci kuma ya ba da. Da haka kada mutum mai imani musulmi ya jahilci addininsa har ya ɗauka cewa kakiɗigar da ake na iyali babu lada a ciki, kawai wani abu ne na wahala, ko wani abu ne kawai na waɗansu biyan buƙace-buƙace na shi ɗan adam ɗin a karan kanshi. Ba haka ba ne ba, ibada ne. Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Shi Allah shi ya halice ku da rai ɗaya, daga baya mai da shi rai biyu, mace da namiji, kuma sannan ya sanya aure ya zama hanyar da al'umma za ta yadu. In ka yi ƙoƙari ka sa naka jallin a cikin yaduwar al'umma, to za ka samu naka ladan. Wanda duk ka yi silar zuwan shi duniya, baka bar shi sasakai ba, ka ba shi tarbiyyar da ya kamata, ya zo ya zama mai amfani a wannan duniya, ya bauta ma Allah, to ka samu ladar shi. Shi yasa duk ɗan da ya sallah, uban shi na da ladar sallar da yi, ba tauye masa ba. Duk ɗan da ya sadaka, uban shi na da ladar sadakar da ya yi. Duk ɗan da ya karanta Alƙur'ani, uban shi na da ladar sadakan karatun Alƙur'ani, uwarsa ma haka, wanda suka yi hidima a cikin ɗora su akan wannan. In kauɗa ya yi laifi, ya yi saɓon Allah, duk abin da ya na saɓo, uban shi da uwar shi suna da zunubin wannan in sun yi sakaci a cikin tarbiyyarsa. In ba su ba shi Alƙur'ani ba, ba su ce ya kamata ka yi kaza ba, ka ba kaza, suka ba shi sasakai, ya zo ya shiga cikin ayyukan laihi, duk abin da ya aikata na laifi za a masa sakamako a ciki. Kenan ashe wato abin wani aiki ne na saka jalli, samu da zuri'ar da ka. Kenan kamata a ce sadakin da ka biya, kai ihtisabin shi wajen Allah. Laihen da kai, kai ihtisabin shi wajen Allah. Maganin da ka biya zuwa asibiti, kai ihtisabin shi wajen Allah. Duk abin da kai, ka nemi ladar shi wajen Allah, zai biya ka, saboda ibada ce kake yi. Kar ka ɗauke shi wahalar banza, kuma kar ka ɓata maganarka da bakinka, kar ka ɓata aikinka da maganarka. Ka yi babban abin za a baka lada, amma ka ce kai ai wahalar banza ne kake, kai kaza, kai kaza, ba daidai ba ne ba. To malam ya ce: wa idh asarra nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha. Wancan dai saɓani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samu da matarsa akan abin da ta ce ya yi mata na kuskurewar hali, Allah ya furubin abin ba kuskure ba ne ba. To lokacin da yake ƙoƙarin ya yadda da ita, sai ya bata wani labari. Falamma nabba'at bihi, sai ta je ta ba da labarin bayan ya ce mata karki faɗa. Wa azharahu Allahu alaihi, Sai Allah ya bayyana masa cewa wance fa da kace kar ta faɗi wannan maganar ta faɗa. Amma da ya zo arrafa ba'dahu wa arada an ba'd, wato sai ya sanar da ita sashen maganan, sai ya kau da kai daga sashe. Wannan wani ladabi ne na idan kana da mata ko kana da ɗa ko kana da wani talakanka wanda ka hana shi yin wani abu wanda bai dace ba, to in yayi abin da bai dace ba, kar ka tara hujjoji ga baki ɗaya sai ka haɗa, ka haɗa, ka yi probing nashi wrong. Ba a son haka. Abin da ake so, idan ka hana ɗanka ko matarka ko wani talakanka wani abu ya yi, in ka zo sai ka zauna da shi, sai ka ce, wane, sai na ji kama an ce ka yi kaza ko? Sai ce ni? Ce ina, ai tun da ka hana ni wane, ai na bari sam. Shi ai wazatan da nake maka kenan gaskiya, na san ba za ka yi haka ba, ai tun da muka yi ba za ka yi ba, ai na san ba za ka yi ba. Allah ya ma albarka, in ma dai kayi din ina roƙo Allah ya gafarta maka, amma in an ce a bi kaza to a yi. Kar ka yadda a matsayinka na babba ka gaya ma wani ya yi maka kuskure, ya yo nan yana neman mafita ka daɗe, ya yi can ka daɗe, ya yi can ka tare, sai ka tabbata mai shi mutumin banza ne. To daga radda ya tabbata mutumin banza ne, shi kenan bai ƙara jin kunya abin, bai ƙara jin nauyin abin, kuma zai ci gaba da zama a mutumin banzar da ka aje shi, kuma haka za a tafi. Au to shi kenan an gama dai, na yi ta gabas ka tare, na yi yamma ka tare, dai sai ka furobin na makareci, to a banni makarecin. Shikenan kawai, ba kunya ba tsoro. Shikenan da ya zo gaban ka ga makareci ya zo, haka zai ɗauka, kuma ya ɗauka haka ka ɗauke shi, to a batta haka. Gara ka bar masa wata 'yar kafa na yana jin nauyi, ai ban tsammanin kai haka wane. Shine an rafa ba'adahu wa da an bar, sai san da ita sashen wani abun wannan kuskuren, sai kau da kai daga sashe. Malam mai hukamiya na magana kan wani alkali, yana magana yadda ake karantar da mutane aikin alkalanci. Wani babban malami ne a anguwa, lalurar rayuwa ta kama shi, ya ci bashin wani mai hali. To bashi ya ɗan yi nauyi dai, har biya ba biya ba, biya ba biya ba, ya alkawari ya kasa cikawa, ya alkawari ya kasa cikawa, har dai wannan mai halin ya ɗauki malamin ya kai shi wajen alkali. Je alkali ce, algawa ta malam, Alhaji wani ya ce yana bin ka bashi, gashi. Ce gaskiya ne. To ya abin yake ne? Eh, to halin yau da gobe ne dai. To algawa ta malam ya ƙoƙari a biya shi. Ya ce insha Allah. To yanzu ya za a yi biyan bashi? Ya ce in Allah duk wata zan kawo kaza. Malam ya yi maka haka? Eh, ya yi. To a kokarta algawa ta malam a biya. To kai Alhaji wani ka daga. Ya ce to insha Allah an daga. Kenan malam ya ci gaba da kawo kuɗi duk wata. To wani wata ta goge, wata ya shuɗe, malam bai zo ba. Mai kuɗi ya biyo, alƙali ce a kira malam wane, a kira malam, malam wannan watan shiru. Ce eh, ɗazu ɗazu nan ko nake ta magana, insha Allah ta'ala na ma samu yan kuɗin da in ɗan samu in zauna ne in kawo su. Kuma su alƙalai an koya masu ha, in ka ga mutum na magana yana susa ƙeya, ya da gaskiya? To in ka ga mutum na magana ya ɗauki kafa ɗaya na darza kafa ɗaya bisa ɗaya haka, ba shi da gaskiya. In ka ga yana magana yana zufa, ba shi da gaskiya. In ka ga yana magana yana haka, yau mai addu zalima ala yadayhi ko bai san sadda yake, bai da gaskiya. Allah da kaga yana sa yatsa ɗaya ko biyu cikin baki, to kawai da sakal. Ya kamata alƙali da wannan, ko da malamin nan ke wannan mahita ke nema ba kuɗin nan. Ya ce ai dama kuɗin sun ɗan samu ina ta. Ya ce to ai shikenan, kai ina ɗan sanda, ku je a bi malam da Allah a masa kuɗin nan. Kaga ba haka ya kamata alƙali ba. Ta alƙali malam za a kawo su ko zuwa gobe ko jibi ko a ɗan ƙara ɗaga mai, sai je ƙara kaki ɗiga. To sai ce a haɗa shi ɗan sanda a je a kawo kuɗin. Da aka zo ƙofar gida, malam ya san ba kuɗin ha. Shi yasa manzo ce ku giyayi bashi yana sa ƙarya. Da ya zo ya ga to kure shi za a sai ce oh, wato ni wato shi alƙali sai an ce mutunci ko, to shikenan wawance ta ce na'am, ya ce kuɗin nan da ke nan ƙarƙashin hilo ku ci gaba da cefane da su, ni mu je a kulle ni makullin ya ɓace ma, mu je in horsuna ba a biya. Kaga ya burki.
Ya burke gaba ɗaya, saboda an nemi sai an tutse shi, da ƙyale shi aka yi alallaba sai biya. To yanzu an kai ga inda an je an tutse shi ba kuɗin. Shi yasa shi ma amsa kuɗin sai an bi tactful hanya, alƙalai sai sun bi hanya tactfully a samu a ga cewa ba a furobin kowane irin mutum a matsayin mara gaskiya. Shi ma sai idan an zo an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, an yi huɗu, wasu malamai suna cewa sai an yi bakwai ma, ana ta bashi escape, ana ta bashi mafita. Wannan wani irin ladabi ne babban annabi ya koya mana da wannan aya cewa arrafa ba'dahu wa arada an ba'd. Da ya kira ta ya zauna ita ce Hafsatu, ta ce na, ya ce kika ce kaza, kika ce kaza. Falamma nabba'aha bihi, da ya bata labarin, qalat man anba'aka hadha, wa ya gaya maka na faɗa? Ni ban faɗa ba. Ya ce eh to na yadda baki faɗa ba, kuma dama zaton da nake maki kenan ba za ki faɗa ba, amma wannan ɗan ƙyanƙyashin labarin na ba'a ne al'alimul khabir, Allah ne ya ce man kin faɗa. Ta ce to magana ta ƙare, tunda dai Allah ya ce na faɗa din, to ai ba a ja. Eh ce to a bata haka din, amma dai ni ba da wannan niyya na faɗa ba, ni niyya da na faɗa kaga kuma za ta zulle ko, to bata can wajen jan. Ni niyya ce mai kyau na faɗa saboda dalili kaza daga cewa haka nake tsammanin ki dama wannan niyyar dama ita din ce, amma dai Allah ya ce man kin faɗa ta ce na faɗa, amma dai ni ga abin da nake nufi. Ce yawa mutum ne ya ta da kyau wannan din dama can ke ba mai faɗin sirri ba ce ban an baki, ke mai kiyayewa ce. Sai ƙara zuga ta don me ta ƙara kiyaye sirrin can gaba. To laihi ya tabbata. In ta tuba ilallahi, idan kuka tuba ga Allah, to yanzu abu ya zama haɗin kai kuma ana magana mutum ɗaya an to shikenan. Ina ga insha Allah sai mu kwana a nan, amma kar ka mance kun ci minti 5, kun ci minti 5. Malami ina ga amshi mintin mu 5 wajen su suka ci minti 5 kamin a fara. Sai mu dawo, ai dama can fashin bakin ayan ne muke yi, sai mu dawo a tafsirin insha Allah, in Allah ya raya mu, Allah ya mana albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.